Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 45. Zauwa ya ƙure ta, kallonta yake sosai, gani yake koko idonsa gizo ne yake masa irin wanda ya saba yi masa a kowane lokaci. Tabbas yanzu kam ya tabbatar da idonsa ba gizo yake masa ba, Kairat ɗinsa dai ce ita ce a gabansa, ba wata ba. Ce ta ɗauki wayarta ta yi ma magana, ta gaya mata halin da ake ciki. Ai kuwa da sauri ta ce, yanzu za mu ƙaraso. Insha Allah zan kira Alhajin mu ƙarasa gidan naki. A'a, kar ku damu, mu da kanmu yanzu za mu zo gidan naku. Insha Allah. A'a, dan Allah ki bari mu ƙaraso, dan ba zan iya jiran maku har ka zo ku tardo mu ba. Yanzu za mu zo insha Allah. Alhaji kaɗai zan ma magana, yana ɗaki zai sauko mu tafi. Insha Allah Hajiya ta ce mata, ta ce to shikenan sai kun ƙaraso, muna nan muna jiran ku. Dan canji ne suka ƙarasa gidan tare da matarsa. Bayan sun zauna, Hajiya ta masa bayanin dukkan abin da ya faru daga yau har ranar da ta haɗu da Kairat, har haihuwar da ta yi, amma dai bata gaya mata yara nawa ta haihuwa, ta dai ce ta aihu. Kairat kanta a duƙe sai kuka take yi, shi kuwa gugan hankalinsa kwance, zuciyarsa fes, ganin abar ƙaunarsa a gabansa. Bayan an gama, Alhaji ne ya kalli Kairat ya ce, Kairat ya zaki mana haka? Na ɗauka ai gidana gidanki ne, ko da a ce ba shi ba. Duk inda kike wani abu ya same ki, ni zaki fara zauwa ki gaya ma, ba wai wanin ba. Ko ko har yanzu baki ɗauke ni a matsayin uban ba ne ba, shi yasa kika gudu kika tai ba tare da kin waiwaya gidana ba ko? Ko ko dan kina tunanin shi ɗana ne zan zaɓe shi na barki ne? A'a Kairat bata ce komai ba, tana girgiza kanta, kanta na ƙasa sai hawaye take. To me yasa? Na ɗauka gidana gidanki ne ko? Ko da bana raye na ɗauka gidanmu gidanki ne. Amma dai kika nuna mana ba haka ba ne ba. Na ɗauka na isa da ke, amma dai kam kika nuna min ba haka ba ne ba. Na yi kukan baƙin cikin guduwarki. Tunanina baki yafe min ba, har yanzu baki ɗauke ni a matsayin uba ba. Da sauri ta ɗago kanta ta ce a'a wallahi ba haka ba ne ba. Kawai a lokacin damuwa ce ta mini yawa, ban san ina zan je ba. Ina tsaka tunanin haka kuma mota ta zo ta buge ni. Kuma dai ai ka zo dukkan abin da Hajiya ya ta faɗa maka. Daga nan ne ban ma sake tunanin na koma gida ba. Ba wai bana cikin hayyacina ba ne. Bana son na koma ne na yi tozali da baƙin fentirin da aka mini. Shi yasa kawai ban waiwayi gida ba. Ku idan kuka ji ban san da wace fassara za ku fassara ni ba. Duk da ban san ki ba, duk da ban san a wace rayuwa kika taso ba, na san ba za ki aikata mummunan wannan ɗabi'a ba, saboda kin zanna gurina, na san ya ɗabi'unki suke. Na san ba za ki taɓa yin zina da aurenki ba. Rashin tunani ne da kuma yarinta. In ba haka ba, ya za a yi ka ce ka yi saki take yanke ba tare da ka yi bincike ba? Mata ba makircin da ba za su iya haɗa ba. Sharrin mata yana da yawa. Yarinta ce kawai ke damunsa, amma har yanzu bai san wane ne mata ba. Ya faɗa tare da tado da ciwon da ke damun ransa. Kansa ya a hankali. Sauko ta ce, ku yi haƙuri, insha Allah ba zan sake maimaita irin wannan kuskuren ba. A hankali ya ɗago ya kalle ta ce, na yahe miki, dama ni ban riƙe ki da komai ba. Dai haka aka yi ta yi, matsala dai kam cikin kashi 100 an yi maganin kashi 60, yanzu wadda ta yi saura ba za ta wuce 40 ba cikin 100. Dai ya ƙaraso, Alhaji ya ce ma Hajiya su tashi su tafi gida. A hankali Haidar ya ɗago ya kalli Abba ya ce, to ita fa ba za ta tafi ba? A'a, ai nan ma gidansu ne, ta zauna, ba dole sai ta bi mu ba. Tunda dai har na san ai inda take, ba dole ba sai ta koma. Dama tunani na ɗaya, wani hali take ciki. Kar a zo ta shiga mummunan hali. To alhamdulillah tunda na ga tana cikin walwala da kwanciyar hankali. To ko a nan ta zauna, ai ba gidan bare ta zauna ba. Ta zauna abinta lahiya lau. Idan na so ganin ta, zan taho na duba ta. Daga yadda yake magana, ka san abin da ɗan ne yayi yake ci masa rai. Shi yasa a hankali Haidar ya ƙara maraice ce, haba Abba, haba Abba, maimakon ka ce ta tafi tare da mu, shine zaka ce ta yi zaman nan ta a nan. To wallahi idan dai ba za ta tafi ba, ni ma ba inda zani, a nan zan yi zaman ni na. Umma ce ta ce, ah to kun yi kusa, idan zaka tashi ma mu tafi, ka tashi mu tafi, ya ma fiye maka. Dai kam ba matarka bace ba, balle ka ce matarka ce dole dole sai ka sa ta gaba. A sauƙaƙe suke sara masa magana san ransu, dan ya gane ya yi kuskure, ba irin matar da ake wulaƙantawa ba ce ba, kuma su goya masa baya. Magiyar da bai yi ba na cewa a tafi da ita, amma fir Alhaji ya ce ba inda za ta tafiya, ainihin ma gidansu ne. Shi ma ya bar musu gida don kai ya takura musu. Sai kalli Gwaggo ce, Gwaggo please ki.
Ba su haƙuri, don Allah ki ce masa ya ce ta tafi, don na san idan ya mata magana wallahi za ta tafi, ko wuta ce ta faɗa za ta faɗa. Ta ce a hankali ta ce, to ni yanzu ya kake so na maka? Mahaifinka ya ce ta yi zaman ninta, amma ka je ka tambaye ta, idan ta ce za ta tafi za ta tafi, ba zan iya hana ta ba. Me yasa zan hana ka ita? Amma dai kam ba ta son a ce a raba ta da ita, dan ta yi sabo da ita sosai, ba ta son abin da zai sa ta yi nesa da ita. Amma idan ta zaɓi ta bi mijinta, to ya za ta ce mata? Sai ta bi ta da fatan alkhairi. Azad duk abin da ake yi yana zaune yana kallon ikon Allah. Ya sauƙin shi ɗaya da godiyar Allah da yake yi da bai bayyana mata cewa yana son ta ba. Da an so an ji kunya, matar ɗan uwansa zai ce yana so. Yana son ta, amma dole ya haƙura da ita. Ba ma zai kai ga bayyana mata sirrin zuciya ba, saboda ya san yanzu zai iya gaya mata, saboda ɗin ita ba matar wani bace ba. Amma dai kam aka ce ana barin halak ko don kunya. Haka zai yi haƙuri ya so yarinyar da ta ce tana son shi, duk da yana ɗan son ta kaɗan, amma son kai da ne ya zo danna son da yake mata. Amma haka zai yi haƙuri ya koya ma zuciyar shi son ta har komai ya zo daidai. Haka yake ta tunani, ya bi su da fatan alkhairi, Allah ya sa su daidaita zamna lafiya da iyalin shi. Dan sabida kam yake kallon Haidar yana mata mugun son da shi da kanshi baya mata irin wannan son. Haidar ya sa shi kuka, to wallahi wannan abin ka kalle sa ba ƙaramin abu ba ne ba. Amma yau kaga Haidar yana kuka sai ka ci wani ƙaramin yaro akan mace, to wallahi abin ya kai intabi. A da mata ke biyarsa kamar su yi hauka, su da kansu suke kuka, ba ta hanyar da ba sa bi don su mallake sa, amma ina ba ma ya tuna da akwai masu bibiyarsa a baya. Cewa yake yi shi wallahi mata ba sa gaban shi, abin da ya kawo shi shi ya kawo shi. Amma yau ka gan shi wai yana kuka akan mace, abin ya kai intabi kawai ya ce. Eh, domin ya taka masa abban, dan ba zai bari su fita haka nan ba, san yake ma ya fita ya ɗan sha iska ko ya ji sauƙi. Ko gizo bai yi ba daga durƙushen da yake yi, ita kam ta ƙi ɗago ido ta ma kalle sa, balle har ta samu wani attention, dan shin take zuciyarta dab da take da ta buga. Sabida ƙura mata idon da yake yi da kukan da yake yi, sai magiya yake ta yi, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Sai suka bar su a durƙushe suka ce in ya ga dama ya tashi ya tafi gida, ai ya san inda hanyar gidan take. Tafiyar su suka yi suka bar shi a nan. Hajiya ma dai kam ganin abu ya ƙici ya ƙi yawa yasa ta rarrafa ƙafafuwanta ta shige ɗakin. Azid ma bai ma dawo ba, daga can gaba yayi. A hankali ya kamo ta ya riƙo ta yana mai ɗago fuskarsa ya ce, ba za ki yi magana ba? Yi magana, ki min magana ko na ji sauƙin abin da ke damuwata. Kin san rashin ki wani abu ya haddasa min, ki wani abu ya haddasa min, ba na gane komai, ba na jin komai idan har ba naki ba. Tunaninki nake yi dare da rana. Ina tunanin a wani hali kika shiga. Na san na yi kuskure, na yi kuskure, eh, ba ƙaramin kuskure ba, bai kamata na yi hakan ba, ba tare da bincike ba. Amma idona ya rufe, amma dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri, kar ki guje ni, kar ki juya min baya. Na san wallahi idan har kika juya min baya, tabbas zan iya mutuwa. Wallahi ba zan iya rayuwa ba idan har babu ke. Ya faɗi yana mai ƙara tsananta kukan shi. Ita ma idonta tafi yake da hawaye, tabbas tana son shi, amma dai kam abin da ya mata da zafi. Ɗauka shine zai ba da shaidarta akan komai, akan kowa, amma shine da kanshi ya yanke hukuncin da bai kamata ba. Ta tsananta, sannan tana mai shaye hannuwan shi tana yin baya. Ƙara girgiza kanshi yayi alama dan Allah ki daina yin baya da ni, idan har kina yin baya da ni shi ma wata matsalar ce tare da ni. Kar ki juya min baya, please ki yi haƙuri. Na san na yi kuskure, amma wallahi ba zan sake kwatanta irin shi ba. Idan har na kwatanta irin shi, to wallahi ni zan hukunta kaina da kaina. Amma dan Allah yanzu ki yafe min. Kar ki ce za ki bar ni. Ba zan jura ba, ba zan iya ba. Ta kasa ɗaga baki ta masa magana saboda bakin shin ta ya ma mata wani irin nauyi, bata san ma me za ta ce mata ba, sai kuka kawai da take yi. Hankali ta jare kanta sannan ta bar masa gurin. Kukan da yake yi bai bari ba. Juyowa ya kalle ta ce, please kar ki bar ni, yana mai dahe zuciyarta. Bata juyo ba kuma bata tsaya ba, sai jin ta yi an faɗi tip. Waiwaiwa ta yi da ƙarfi, ai kuwa shine ya suma, shine ya suma. Kake tip shine ya faɗi ya suma. Ta je gurinsa game da ƙwala salati. Ta ɗauke shi tana jijjiga shi tana kiran Hajiya, Hajiya, Hajiya! Asad, please! Ka taimaka min, ya mutu.
Hajiya tana cikin ɗaki ta ji irin ihun da ake yi ba na lafiya ba ne ba. Da sauri ta sauko, tana zuwa ta ga Kairat da Azad. Azad a sume, Kairat kuma sai girgizarsa take, sai kuka take ta yi. Ita ma wadda ranta zai fita. Da sauri ta leƙa ta kirawo mai gadi, aka zo aka shashaɓe shi, aka yi asibiti da shi. Ana zuwa tallafin gaugawa aka basa tare da ƙara masa ruwa, dama baya da ruwan saboda ruwan masu masa ƙaranci. Ta kai kawo cikin asibitin, ta kasa ma ko zama, sai ka ce ita ce ba ta da lafiya. Haka likitoci suka yi ta yawo a kansa, da ƙyar aka samu bugun zuciyarsa ya dawo daidai saboda ya samu attack ba na wasa ba. Rashin sa'a ma da za ya iya mutuwa a kansa, amma dai alhamdulillah an samu ya dawo daidai. Doktor ɗin ne ya fito, da sauri ta tarbo shi ta ce, ya jikinsa? To alhamdulillah, yanzu dai an samu bugun zuciyarsa ya dawo daidai, yanzu mun mishi allurar hutu, yanzu dai yana zai samu bacci, daga baya idan ya farfaɗo za mu iya tabbatar da jikin nasa, amma dai yanzu alhamdulillah, ku dai taya sa da addu'a kawai. Duk da zuciyarta ta ɗan yi sanyi kaɗan, alhamdulillah ta ce a bayyane. An gwaggon a can wurin alhamdulillah take faɗi, Allah koro sauƙi, Allah ya kawo afuwa. Irin ta yi zanne ta rakuɓe tana mai kuka, yanzu da ya mutu fa, da me za ta ce ma ‘ya'yanta asilar ta babansu ya mutu, da ya mutu ko ita ba za ta yafe ma kanta ba, tana son shi, wallahi tana son shi, in ta ce ba ta son shi ta yi ƙarya. Za ka min haka, me yasa, me yasa take faɗi cikin zuciyarta. Shine soyayyar da kake mini, ka mutu ka bar ni da yaran, ko ko take faɗi sai ka ce wata zararriya. Ce ganin halin da take ciki ta zo kusa da ita ta rungume ta tace, shikenan, yi haƙuri, kin ji an ce jikin shi da sauƙi, kowane lokaci zai iya tashi, allurar bacci ce kawai aka masa. Tana mai gyalgyaɗa kai, insha Allah zai ma tashi, insha Allah. Tana mai ɗan tsananta kukanta a hankali. Bai tashi ba sai can tale-talen dare, kusan ƙarfe 12 na dare. Ita dai kam ita kaɗai ke falke don Gwaggo ta yi bacci, ta kira su Hajiya ma sun ce mata za su zo, amma dai sabida nan da ke da kwai yasa ba su ƙaraso da guri ba. Ci ita kaɗai ce ke falke, tana ji a hankali yana motsi, yasa ta saso a hankali ta zo kusa da shi. Me yake maka ciwo yanzu? Na kira likita ne? A hankali take magana. A kira doktor, wani guri na maka ciwo ne? Girgiza kansa yayi alama a'a, idonsa cikin idonta. Ce bana da buƙatar wani doktor, ke ce likitata, ke ce kusan lafiyata, idan har ba ke to tabbas komai zai iya faruwa da ni. Ke ce dama rayuwata, idan har kika ce za ki juya min baya, tabbas ba za na fita da wurin gaba, sai dai a fita da gawata. Wallahi ina son ki, ke ce kusan ruhina da rayuwata baki ɗaya, ke ke jagorantar ta. Idan har ba ke to tabbas za ta iya faɗuwa a kowane lokaci. Sai take girgiza kanta game da danne masa baki da hannunta. Kar ka sake faɗin irin wannan magana. Insha Allah ba za ka mutu ba, za ka yi tsawon rayuwa tare da farin ciki insha Allah. Ina fatan haka idan har kika dawo gare ni, amma idan baki dawo gare ni ba, bana tunanin haka. Na yanzu dai ka samu ka kwanta ka huta. Na bari na je na kira wasu. No, kar ki damu, ba abin da ke mini ciwo. Jawo ta yi a hankali ce, please ki zanna kusa da ni, na ji ɗumin ki ma kaɗai, shi da kanshi wani kwanciyar hankali ne a gare ni. Ta dawo ta zauna ba tare da ta ce masa komai ba. Hannunta ya kama ya sa a cikin hannun shi yana mai lumshe idon shi. Ɗaya ma ta mance da ta baro 'ya'yanta gida. Allah ya sa akwai 'yan aiki, ko sun yi kuka za su kula da su. Yake kallonta yana ɗan murmushi kaɗan. Kam murmushin dai take yi ta sa shi cikin kwanciyar hankali, shi yasa take yin murmushin. Tana dariya yasa hankalinsa ya ƙara kwantawa. Tana haka har Alhaji ɗan canji ya zo. A hankali ta tashi ta miƙe ta ɗan ja da baya kaɗan. Su ma sun ƙaraso saboda kwatancen da aka musu, shi yasa ba su sha wuyar gano gurin ba. Da suka zo suka gan shi idon shi biyu suka yi hamdala ga Allah, sannan suka masa sannu da ya jiki. Gwaggo ma ta miƙe don jin ɗumin su. Alhaji ya ce ma Kairat, me yake faruwa da shi? Me doktor ya ce ne a kansa? Yanzu dai ya ce lafiyarsa lau. Yanzu dai na ce da na je na kirawo sa, ya ce la, a bar shi, ba sai an kirawo shi ba, yanzu shi lafiyarsa lau, ya samu sauƙi. Shi kawai ya yi ba tare da ya ce masa komai ba, don ya san meye matsalar ɗan shi, ya sani. Kenan Allah ya koro sauƙi, amma ai ba a yi haka ba, gara a kirawo likitan ya ƙara duba ka ko don a ƙara tabbatarwa kana cikin ƙoshin lafiya.
Haka ko aka yi, tafiya ya kira doktor ɗin ya ƙara masa gwaje-gwaje, ya ce tabbas yanzu kam komai daidai, sai dai ya jira ƙarewar ruwan ga, idan har ya ƙare da wuri ma za a iya sallamar su, idan bai ƙare da wuri ba za su jira sai gobe, saboda dare ya yi. Alhaji ne ya ce masa ba damuwa, idan ma ya ƙare za mu iya tafiya, ba damuwa ba ce, in kun bai ƙarin ba za a iya kwana, duka ba wani abu ba ne ba. Godiya ya ma likitan, sannan likitan ya fita. Zaune take kallon ta yake yi kamar wadda za a cewa idan ya kauta idon shi za ta iya ɓacewa fat. Da hakan su ma dai shiga firarsu suka yi can a hankali a hankali, ana hakan har ruwan suka ƙare, sannan aka sallame su suka fito daga asibitin. Sai Hajiya ta ce to mu daga nan za mu wuce gida, kenan ku yi gida da shi can, gobe in Allah ya kai mu insha Allah za na zo in duba jikin nasa, insha Allah Allah ya nuna mana. A hankali ya kalle ta ce please ki zo mu tafi. Za ki tafi ba, a maida na kawai can na kwanta ya fiye mini, ya faɗi a hankali saboda ba ta son jikin nasa ya dawo. Ta ce na je zan bi ka, amma yanzu yarana da na baro su za su iya tashi su yi ta kuka. Jin ta ce yaranta yasa ya ƙara shiga cikin farin ciki. Yaranki, hankali yake faɗi. Ina nufin ɗana yana raye, ya faɗi cikin iniya. Hankali ta gyaɗa masa kai alamar eh yana raye. Ta ga tabbacin ba zai ƙwace mata 'ya'yan ba, saboda son da yake mata ba zai sa ma ya amshi yaran ba. Ɗanta ɗaya kar ya zo ya raba ta da yaranta, amma dai kam ta ga alamun yanzu babu ta yanda za a yi ya hana mata 'ya'yanta. Abban ya ce Abba please ka kai ni na je na ga yarana please. Abban ma ya ji daɗin hakan saboda jikokin shi yau gashi da jikoki ma, ba wai jika ba, jikoki. Masha Allah, ya ce cikin godiyar Allah, Allah na gode maka da ka nuna mana wannan rana. Ai kuwa ɗunguma suka yi baki ɗaya aka yi gidan Hajiya Babba, da aka je kam suna kwana hankalinsu kwance, aka ɗauko su aka ba su. Alhajin ne da ya gansu, masha Allah tubarakar Rahman, Allah ya raya su. Kana ga iko na Allah, ɗa ba ɗaya ba ba biyu ba har uku. Allah ya azurta ka da azurtawa, yanzu kai tsakaninka da Allah wannan arzikin ne ka so ka wofantar da. Yanzu a lokacin da wani abu ya same ta, ko lokacin da mota ta buge ta cikin ya zube, da baka yi asara ba. Ya faɗi yana ƙare ma yaran kallo cikin shauƙi. Yaran da ya sa dukkan wata matsalar tasa ta yaye masa, saboda wani so da ya shige shi baki ɗaya na yaran. Ya maka maman Haidar haka take kallon yaran cikin so da aka iya, haka dai aka tattara Kairat da yaranta suka bi su Alhaji, saboda ya ƙeƙashe ya ce ba inda za ya ya bar matarsa da ɗiyansa. Shi ya mance ma wai da ya sake ta, kiran yake matarsa. Yaranka dai, mata daɗa ai kuma sai ka jira sai an sake ɗaura arme, in ji Hajiya Babba. Hajiya Babba ce insha Allah matata ce, ko gobe ma za a iya ɗarma mana aure ko Kairat ita, ya faɗi ba kunya ba tsoron Allah. Ita dai kam ƙara sinne kai ta yi bayan Alhaji nasihar da ya musu da kuma faɗan da ya musu, ya ja musu kunne baki ɗayansu, ya ce a kiyaye, ba kowane lokaci ba ne ake hawa dokin zuciya a yanke hukunci ba tare da an yi bincike ba. Duk da ya gane ga baki ɗayansu duk suna son juna, kawai baƙin cikin abin da ya faru ne kawai ke ɗawainiya da ita, shi yasa kawai ta kasa yin magana. Babba ma nasihar ta musu fice daga gidan tana mai kewar Kairat da yaranta. Bayan sun je gidan na Alhaji, aka ware mata ɗaki da ita da yara masauki a can wurin. A can suka kwana tunda uwar sahiya ya tashi yana buga musu ƙofa, wai ya zo ya ga yaran shi da matan shi. Abin dariya ma ya bata, dan yanzu abin da yake yi dariya kawai yake basa, wai matarsa. A ina take matarsa? A ina nake matarsa? Ga yaran dai, ta faɗi cikin ranta, tana tashi tana zura hijab ɗinta, sannan ta je ta buɗe ƙofa. Da sauri ya shigo ya ce good morning ma. Ya ce yau kuma? To yayi good morning, ya kake? Ya yau? Ya ƙarfin jiki? Da fatan dai jiki ya yi sauƙi. Alhamdulillah, sai godiyar Allah. Idan har kina nan ai kowane lokaci sauƙi zan dinga samu. Ya taka ya je gaban yaran yana ƙare musu kallo bayan ya zanna saman matala. Sosai yake jin yaran sosai har cikin zuciyarsa. Ita ma zawa ta ta zanna gefe guda can yana mai kallonta. Juyowa ya ce ki yafe min. Ba zan sake ba. Kin ji na ce miki ba zan sake ba. Ya faɗi a hankali, idonsa suna kan yaran. Ko da baki yafe min dan ni ba, ki yafe mini ko dan wannan yaran. Kar su taso ba uba. Ba na so su je su rayu gidan wani uban idan ba ni ba. Please, ki yi haƙuri. Ake abin kanta ma, tuni ta bar gidan don na jima da sakinta.
Ba ta gida, balle ta ƙara shirya miki wani makircin da zai cutar da ke, ya cutar da ni. Ya ta yi kalamai na soyayya da na lallashi har ya sa ya jawo hankalinta ta sauka daga ƙiyayyar da take masa. Duk da ma ba ƙiyayyarsa take ba, kawai tana jin zafin abin da ya mata ne. Kuma an ce tsakanin mata da miji ai sai Allah, duk wanda ya shiga ma ai zai yi kunya. Haka dai suka yi ta yi har ya samu komai ya zo daidai, suka ci gaba da hirarsu ta soyayya. A hankali ya jawo ta ya rungume ta. Har yana ajiyar zuciya, na yi kewarki. A hankali take so ta zare ta ce, please ba yanzu ba, ko ka manta ni ɗin ba matarka ba ne ba. Ai na sani ba abin da zan miki, kuma yau insha Allah sai an maida mana aurenmu da maraice. Insha Allah ba za ki ƙara kwana babu igiyar aurena a kanki ba. Yana faɗa yana mai murmushi, ita ma dai murmushin ta yi. Haka dai kai aka ta yi soyayya ta ci soyayya. Da maraice kuwa aka maida auren Haidar da Hanifa. Ɗaki 200,000. Murna kai haɓaka haɓaka a Haidar. Azad ma kai ya zo ya taya sa murna, ita ma ya taya mata murna, ya mata fatan alkhairi. Ita kuma Hanifa jira take kullum ta ji an ce mata ga fa Haidar ya zo yana neman ta, amma shiru kake ji. Yau gashi an ci kusan wata 4 ba labarinsa, shiru kake ji. A hankali ta taso tana ce ma Umma, wai me ke faruwa? Har yanzu fa bai zo ba. Anya dai aikin wannan boka kau yana aiki ko? Ya kamata a ce ya zo yanzu, amma har yanzu babu labari. Gaskiya Umma a canza wani bokan, don wannan ba zai yiwu ba. Don wallahi yau duk yadda za a yiwuwa mu tashi mu nemi wajen bokan, in ma wajen wancan za mu koma tun na farko, gara mu koma nema mu wata mafita. Umma ta ce mata a hankali, to shikenan ba damuwa, ki saka hijab ɗinki. Ita ma ta yi mamakin da aka kai har wannan lokacin a ce bai mutu ba har yanzu wai da ransa. Shi da aikinsa sai dai a ce ba jima, amma ba zai ɗauki irin wannan lokacin ba bai kammala aikin da yake yi ba. Gaskiya to ko dai aikin nasa ya fara sanyi, ta faɗi a hankalce. Hijabinta ta ɗauko sannan ta ce mata mu tahi. Tafiya ko suka yi, suna cikin tafiya. Cikin tafiya suka yi karo da babban mota. Daga nan ma take Hanifa ba a hiddo ta da rai ba. Hajiya kuwa ƙahuwa kauri sun tattake. In ka gane ta sai ka tausaya mata bayan daga inda kanta ya bugu. Kuwa bai tsaya ba, dan da abinsa ya yi gaba. Kawo Hajiya ɗauki, ita ma daga nan ta ce gagarinku, amma dai fa an mutu cikin azabtawa. An mutu za a tafiya wajen shirka, an mutu za a tafiya wajen yi ma wani mugun ƙulli. To, haka aka kai ma baban Hanifa cewa Hanifa da matarsa Allah ya yi musu rasuwa. Bai ji baƙin cikin mutuwar matarsa ba kamar yadda ya ji ta ɗiyarsa, saboda matarsa fa abin da take gana masa sai azaba. Shi dai sunan miji ne a hoto, a hoto ne yake a miji ne a hoto, a zahiri ko har gara wanke-wanken gidan da shi ya fi shi daraja. Girgiza kai ya ce Allah ya yafe musu. Tafiya ya je aka ɗauko su aka musu sutura aka binne su. Ta tahi dai da iya abin da ta tahi, ya ce ya yafe muku. Da kanshi sai ji kamar an cire masa wata ƙaya da ke damun rayuwar shi shekara da shekaru. Zama ya zafi, zama ya yi daɗi tsakanin Kairat da yanzu soyayya ake tsulawa, iya soyayya. Yara ba masu kuka ba, hankalinsu kwance. Yanzu kam ya dawo daidai, ya murmure, ya ƙara kyau abin shi. Ya dawo kan a bakin aikinsa, ya kula da aikinsa kamar yadda yake yin sa a da. Ita da mahaifinta ma dai kam yanzu rayuwa ta zo daidai, alhamdulillah. Saboda gwaggo, saboda kishiyar mamanta da ta je yin wani asiri, aka yi rashin sa'a, aka yo shi ba daidai ba, ta barbaɗa ma ido, yanzu dai kam ba ta gani, banda nadama ba abin da take yi. Ita ma dai Fatima ta dan zanna gidan mijinta duk da ba wata daraja a yanzu. Yanzu haka ma mijin ya ce aure zai ƙarawa. Ya haƙura ya zanna da ita saboda Kairat ma ta sa baki ne, shi yasa har ya barta ta zauna, amma ya ce shi aure zai ƙara don ba zai iya da wulaƙancin da ta masa ba. Ta sha banza. Masha Allah, to alhamdulillahi, ana muka kawo muku ƙarshen littafin Marainiya kuma ya ƙayatar da ku.